Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bidiyon mu na insha Allah ya zo muku da wani labari akan harkar YouTube. Duk wanda yake harkar YouTube ya kamata a ce ya saurari wannan bayani da zamu yi. Na farko shine akwai waɗansu dokoki da YouTube suka aza, waɗansu ka san su ko kuma in ce waɗansu wani bai san su ba. Misali, zaka ga idan ana yawan ruhe ma mutane YouTube cikin kusan sabuwar shekarar nan, saboda akwai dokokin da suka sauko da dama, waɗansu ka san su, waɗansu baka san su ba. To ya kamata a ce ka yi bincike kamin duk wata harka da kake ci YouTube, ka riƙa bincike, saboda ko da wani lokaci ana ƙara dokoki waɗanda wasu ka san su kuma wasu baka san su ba. Na farko dai abin da zai bayani akan shi shine, misali zaka ga mutum ya rubuta sunan channel ɗin shi, ka ɗauki channel ɗinka ka rubuta sunan channel ɗin wani. Misali zaka ga kamar misali yanzu za a ce Mubaraki TV, ko kuma kana son ka fara harkar YouTube, kawai zaka rubuta taka Mubaraki TV. Haka zalika shi ma abin da yake ɗaura saman bidiyo ka saman channel ɗin shi, kai ma har ire-iren su kaka son ka riƙa ɗaurawa saboda ka samu ɗaukaka da wuri. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin kare dokar YouTube. Idan har ka yi amfani da wannan dama, to ina mai tabbatar maka da cewa ko da kaga kana samun subscribe, kana samun views da dai sauransu, to YouTube ba za su taɓa barin ka kai resi ba, saboda ko da ka cika waɗannan ƙa'idodi, YouTube ba za su karɓe ka ba da sunan su riƙa biyan ka. Bayan haka nan kuma shi Mubaraki TV yana da inci, kuma in ce yana da duruwar da zai iya saka YouTube su rufe channel ɗinka saboda ka rubuta sunan channel ɗin shi. Idan ya duba ya ga sunan channel ɗinka ya kasance Mem Shows, saboda me? Saboda kada ka ɓata mishi suna, zaka iya ka kawo waɗansu bidiyo ka waɗanda ba su dace ba, shi kuma baya kawo su cikin channel ɗin shi. Idan ka kawo su, ka gani kusan kana ɗan ɓata mishi suna da dai sauransu. Zaka iya kai wani abu a ce Mubaraki TV, kai kuma ba Mubaraki TV bane na ainihi, kai kuma wani ne, saboda ka samu biyan buƙatar ka zaka iya saka sunan irin shi. Kaga wannan ko da ma ka yi ka samu subscribe, ka tabbatar da cewa kawai kana wahalar da kanka, saboda ba za su taɓa barin ka kai da shi ba. Bayan haka kuma mutum zai iya gani ya sa ai blocking channel ɗinka. Sai kuma abu na biyu dangance da idan ka ga ana rufe ma mutane channel ɗinsu, na biyu kuma abin da yake kawo haka nan shine, misali zaka ga mutum cikin bidiyo kanka akwai waɗansu, ko in ce akwai waɗansu application da aka ware waɗanda idan har ka yi bidiyo dangance da wannan application, to YouTube ko da ba su rufe channel ɗinka ba za su yi maka gargaɗi. Da zaran kuma ka ƙara dama, sanin kowa YouTube suna yi ma mutum gargaɗi kusan so uku. Idan suka yi maka so uku nan, to za su rufe channel ɗinka kuma ba za ta taɓa dawowa ga hannunka ba. Akwai application ɗin da ya kamata a ce ka yi bincike akan, za ka ga dukkanin masu YouTube ma akasari ba su cika yin bidiyo a kansu ba. To ya kamata a ce ka natsu ka yi tunanin cewa me yasa ba a yawan bidiyo ka akan wannan application, to ka tabbatar da cewa akwai matsala a kansu. Saboda haka duk wani application da za ka ganin mutum ɗan YouTube wanda ya san aikin shi yana magana a kansu, sai ya bincike ya gane cewa wai wannan ya taka dokar YouTube ko kuma bai taka dokar YouTube. Akwai abubuwan da za ka ganin ba shekaru na baya, za ka ga daga nan zuwa shekara 2 abin da ya baya ana magana a kansu, amma yanzu doka ta riga da ta sauko cewa ba ka iya kai magana a kansu saman YouTube, saboda idan kai za ka iya ka samu matsala. Bayan haka kuma za ka ga mutum ya ɗauko bidiyon mutum ya zaka ya saka ga channel ɗin shi, ko da bidiyo baya da copyright, idan ka ɗauko shi to ya zama dole idan har kana son channel ɗinka ta ci gaba da amfani shine ka yi editing ɗin shi yadda ka canza shi daga yadda ka ɗauko shi na ainihi. Za ka ga wani kawai ya ɗauko bidiyo, an ce mishi bidiyon nan kawai idan kai haka baya da copyright, directement zai ɗauko shi ya kasa saman channel ɗin shi kawai ya aza. To gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin babban kuskure, saboda idan YouTube suka duba suka ga bidiyon ka bashi da bambanci da wancan bidiyo da ka hauda da wancan mai channel ta ainihi hauda, to za su iya blocking channel ɗinka. Saboda me? Saboda sun san cewa kai baka da wani cikakken ilimi kan harka, ko kuma baka da wani tsayayyen abu wanda zaka gabatar su a cikin channel ɗinka. Kawai kana ɗauko bidiyo wani na ka saka cikin channel ɗinka da dai sauransu, kawai kana yaudaran mutane. Saboda yanzu idan kuka lura, YouTube ta kai wurin yaudara ta yi yawa daga cikinta, yaudara ta yi yawa. Zaka ga wani abin da zai rubuta saman title ɗin shi ba shi ba ne ainihin cikin bidiyon shi. To gaskiya ire-iren haka nan su sa YouTube suna ɗaukar mataki wanda yake yana ko da wani lokaci dokoki suna sauko mana waɗanda waɗansu kawai sai ka faɗa cikin su, sai dai daga baya idan ka bincike za ka gane cewa ka faɗa cikin dokokin nan. Saboda haka ya kamata a ce mutum idan kana harkar YouTube To gaskiya ka kasance mutum mai bincike ko da wani lokaci, kasancewa wace irin doka ta sauko, wace irin doka aka hana, wace irin duk waɗansu abubuwa. Baka da lokacin da kawai bidiyo kawai za ka yi ka ɗora baka bincike. Wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin babban kuskure da duk wani mai harkar YouTube. Idan ka san baka da lokacin da za ka tsaya ka yi bincike kamin ka hau da bidiyon ka, ko kuma baka da lokacin da za ka tsaya ka yi editing ɗin bidiyo ka hau da, kawai kada ka fara harkar YouTube, saboda za ƙarshen ta za ka yi wahala ne kawai ka tashi banza. Ko da ka cika ƙa'idodin YouTube, ba za su karɓi channel ɗinka ba da sunan su fara biyan ka kuɗi. Salamu alaikum.